Yau muna 20 ga watan Ramadan, wanda wannan kwanaki su ake cewa kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan. Na yi ta nazarin wane aiki ya kamata a fitowa da ƴan uwa shi mai sauƙi kuma wanda za a ga buɗi sosai idan an yi shi. Saboda haka zuciyata ta nutsu sosai da wannan aikin da zan muku bayani akan shi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan aka yi wannan aiki a wannan kwanaki 10, wannan shekarar za ta zo wa mutane daban, wanda za ta zo daban. Za a ga sauye-sauye na alkhairi, za a ga buɗi na alkhairi. In Allah ya yarda mutum ba zai shiga cikin ƙaƙanikayi da ƙunci da wannan ɗin rayuwa ba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan aiki ana yin sa da niyyar samun promotion a gurin aiki, ana yin sa da niyyar wato neman aure, samun miji kenan ko samun mata, kuma ana yin sa da niyyar buƙatu daban-daban. Sannan kuma ana yin sa da niyyar jalabi, wato niyyar jalabi, buɗowan harkoki, samun alkhairai da shauransu da shauransu. Ya danganta da niyyar da ka ɗauki aikin akai. Amma dai na yi bayani cewa ana shigar da buƙatu a cikin wannan aiki, kuma aikin nan kwana 10 nan na Ramadan gaba ɗayan su ake yin sa. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala an maida hankali ba zai ba da wahala ba, dan aiki ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da alkhairan wannan darare guda 10. Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadri, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kada a manta da yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kada a manta a wannan darare a yawaita faɗar wannan addu'a, a yawaita ta. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabul Hamid. A wannan aiki, aiki ne na istighfari, kuma istighfarin astaghfirullah yanan kaga aiki ne da zai sauƙi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A aikin istighfari sha yanzu ne magani yanzu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa, wanda duk ya lazumci istighfari, alallahu lahu min kulli hammin farajan, Allah zai sa masa wato yayewa daga dukkan damuwa, wa min kulli diqin makharajan, ko da fita, sa masa mafita daga dukkan ƙunci, kuma Allah ya azurta shi ta inda bai tsammata ba, au kama qala alaihi salatu wassalam. To wannan aiki yadda yake, kwana 10 nan to zaka dinga istighfari 7,000 bakwai tun daga yau kenan. Tun daga yau zaka yi 7,000, gobe 7,000, jibi 7,000. Kuma ba lallai ne sai ka haɗa shi a zama ɗaya ba. Kamar mata da kuke aikace aikace kuke abu, saboda haka za ku, in kuna da alwala, za ku iya ɗaukan carbi counter kuna daddannawa kuna aikace aikacen ku. A dai rana ka haɗa 7,000, kullum a rana ka haɗa 7,000 tsawon kwana 10 nan. Kuma za ka yi wata dabara, za ka na dinga ɗan rage wani sai lokacin sahur sai ka yi shi ka cika sa. Ma'ana to bara in yi 6,500, in ƙoƙari in haɗa ta da rana zuwa yamma, in rage 500 sai lokacin sahur. Kafin in yi sahur sai in yi 500 ɗin nan na cika sa na rana. To kun san hikimar, saboda wani kirari da Allah yake wa bil ashari hum yastaghfirun, dab da asuba kuma suna nan suna ta neman gafara Allah. To istighfari a wannan lokacin yana kawo arziki. Allah ya dacar da mu. Assalam.